Shehu Dan Fodiyo ya ce siffan mai jaddada addini sai ta sha bamban da duk malaman zamaninsa. Allah ka sa ni a cikinsu. Sai ya fito daban. Ku je karanta littafin Dan Fodiyo, yana jin ko wasu kai wasu kada jiwan ko sajin, ku je ku duba. Yace in dai mai jaddada addini ne, sai ya fi shi fita da ya sha bamban tun da malaman zamaninsa. Don za ka samu malaman zamanin yan ɓoye gaskiya ne, yan bidi'a ne, masu goyon bayan bidi'a ne, amma shi no compromise, no compromise inda malamin sunna ne. Allah ka sani a cikinsu. Allah ka sani zama mujaddadi. Allah na roƙe ka. Saboda kan nan na san wutar da na taka, duk barazanar da za a yi mun, ai ku kun san an mini. Duk barazanar da za a yi mun, ai ku kun san an mini. Abin da ya rage mun kawai zufa mutuwa ne. Kun san a gwaran tamu ta Bauchi da muka je, ba an saka mana road block ba? Kun sani? Kun sani? A Yakubu Wanka wajen Sanin Malam, kun san an kai mun hari? Sani Masa, kun san an kai mun hari? A tashan Babe, ka san inda riƙo sun kai mun hari, haka karɓi aka ƙwace gaturan a wurin su, kun san haka? Haka ne? A nan ba su kawo mana hari ba? Yan ɗari hare-hare ma a Gombe ba kai mun hari ba? Allah ya tsere da ni. To wallahi ne na san abin da na taka. Yanzu mutuwa ne kawai ya rage, amma duk barazan da sai sun yi, mutuwa ne kawai ta rage. Kuma na san bata hannunku, kuma na san bata hannunku. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Allah ce ba wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare, ba wanda zai mutu sai lokacin.